Masu kallo, kamar yadda kuke gani, muna wurin taron AMA Awards na karo na shida kamar yadda take gudana, ga jarumai nan da mawaka da manyan baki. Kuma alhamdulillahi taron ya faro kamar yadda kuke gani. Za kuma mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana.
Sunana Ali Nuhu.
Sunana Tiwa Shaba, jarumin fina-finan Hausa.
Na farko, an canja sunan bikin kamar da kika shina ko organization din, sannan kuma turn up din na mutane ya fi na da, arrangement da kuma yadda aka samu beautiful scenery ya fi yadda aka yi shada. So gaskiyar magana, dole a yaba no matter what.
Ito wannan abu ne na alfahari, ko da ke dama an saba yi a Kano, ba yau aka fara ba, amma dai kuma wannan shine a karo na farko da ya kasance ya haɗa ƙasashe da suke nan nahiyar yammacin nahiyar Arewa, yammacin nahiyar Afirka. Saboda haka wannan abin alfahari ne sosai.
Ah, ina cikin nominees, mu ne gaba gaba.
Da wacce waka ko wani fim?
Cap wa ya san iyaka, ai ni komi ko ina kika je ina nan. Wallahi.
To wane wai fata ake da shi wajen yin nasara ko kuwa?
Ah, da yake nasara an riga an yi, sai dai in ce mun gode ƙwarai da gaske da inviting din mu aka yi da nan. As you can see, kuma gurin an haɗa shi sosai, an yi organizing din shi so well, and mutanen da kuma aka yi inviting, the nominees and the inviters, they are all good and they are so happy about it. So kowa ya ji daɗi, kowa yana murya mun zo. Ba irin wannan award din ne ba da za a yi yau, a yi gobe, a yi jibi. Award ne wanda ake daɗewa kamun a yi, so kamun a yi sai ya ɗauki wani tsawon lokaci ne da ake hahaɗawa. So abin murna ne ma ka kasance a ciki. Duk abin da za a ce za a baka ne a bisa akan abin da aka ga kayi, za a girmama ka akan abu, so ba ƙaramin abu ne ba.
Kamal S. Alkali, mai rubutu kuma mai bada umarni a Kannywood.
Kamal S. Alkali, ya zaka kwatanta taron bana na AMA wanda yake shine karo na shida?
Eh, karo na shida ne, kuma ya zo da babban ci gaba tunda ya zama WAMA, West Africa W din take nufi. Don haka ci gaba ne gagarumi tunda yanzu an haɗa hada wasu ƙasashe.
To, duk wanda ya samu dama ya halarci wannan taro, ba abin da nake masa fata sai fatan alkhairi. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
To Tiwayi, wannan shine karo na shida da AMA Award suka shirya wannan award. Ya kake kallon taron a bana?
A gaskiya wato shi West African Music and Movie Award, wanda aka fi sani da suna wato AMA Award, award ne wanda a yanzu da nake muke magana a Kannywood ba mu da wani award da muke tutiya muke alfahari da shi kamar shi, saboda shi ne wanda aka yi karo na ɗaya, na biyu, na uku, har izuwa na shida yanzu, wanda babu wani award da yake da wannan tarihi. To da haka abin alfahari ne a dukkanin wani jarumi ko mai ruwa da tsaki a harkokin fina-finai ko kuma mai harkar waƙoƙi da yin waƙar. To wani abin alfahari ne, wannan rana ce ta musamman a yau.
Amma ban sani ba, a bana kun shiga?
Eh, ƙwarai kuwa, kamar fim ɗina Barazana ya samu nomination a category wurin guda shida, wanda a ciki har da best actor da sauransu. To kin ga kenan abu namu ne.
Maganin abu.
Yau wato kin gane.
Sunana Mustapha bin Adam, amma ba ustaz ba ne.
Mustapha bin Adam, gashi a bana an shirya taron kuma cikin Allah ana gudanar da taron a garin Kano. Ya kake kallon abin?
To gaskiya wannan abu ne na ci gaba, musamman ma a masana'anta ta wadda ake kira da Kannywood, wanda abubuwa ne yake shigowa domin nuna wa duniya irin abin da ita wannan masana'anta take zaune. Kamar mu a yanzu wannan shine karo na na farko da na zo AMA Award, wanda bayan sati ɗaya kafin wannan taron aka kira mu a waya aka ce ana magana da wane, muka ce eh, to kuna ɗaya daga cikin waɗanda muka zaɓa ƙarƙashin kamfanin ku na Matashiya Production, za mu karrama ku a wannan karan, wanda wannan shine karo na shida wanda suke shirya. To kin ga dole ne za mu nuna farin cikin mu kuma mu ji daɗi, tun da gashi a wannan karo gashi har da mu ma wanda ba mu daɗe a cikin masana'antar ba an kira mu an ce za a karrama mu. To don haka wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne, da kuma yanda su kansu waɗanda organizers nan, ma'ana masu shirya waɗannan abun, suka shirya, da kuma yanda suke approaching ɗin kana zaune ba tare da ka sani ba, saboda saɓanin yadda waɗansu ƙungiyoyin suke yi, kamar in za a baka award sai an kira ka, sai an yi ciniki ma da kai kafin ma a baka award ɗin, ma'ana dai siya ake. Amma wannan kana zaune baka san hawa baka san sauka ba, kawai sai dai kaga an kira ka an ce wane ne kaza.
Kaza ne, kamar ni an ce za a karrama ni a matsayina na sabon marubuci, wanda kuma a cikin fim ɗin da muka yi, wanda fim ɗin bai fito ba, amma saboda saka trailers na fim ɗin, ma'ana ɓoyen tauraron ɓoye, wanda yana nan nan ba da jimawa ba fim ɗin zai fito. To akan wannan fim ɗin da ni da mai fim ɗin, ma'ana TY Shaba, za a karrama mu. So don haka wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne.
Sunana Ahmad Bello.
Ahmad Bello, gashi ka shiga, ba sani ba ko ka shiga gasar a bana?
Eh, ina daga cikin nominees na TV series.
Da wanne series ne?
Daɗin Kowa, shirin Arewa 24.
Ahmad, ban san ya kake kallon gasar a bana ba da yake ta kasa an faɗaɗa ta ta zama ta West Africa.
Eh to, gaskiya wannan ma achievement ne mai kyau, saboda yin hakan zai ƙarfafa danƙon zumunci tsakaninmu da wasu ƙasashe na kusa da mu wanda gabaki ɗaya suka shiga cikin wannan award ɗin. Saboda za mu san al'adunsu, nan gaba kaɗan zai zamanto akwai cuɗanya tsakanin fina-finanmu da fina-finansu, wanda za su rinka inviting ɗin artist ɗinmu na Najeriya, mu ma muna inviting ɗin artist ɗinsu. So idan muna aiki tare, za mu rinka tallata al'adunmu da nasu gabaki ɗaya, zai zamanto muna representing Africa gabaki ɗaya. So abu ne mai kyau.
A sunana Abdulaziz Shu'aibu, wanda aka sani da Malam a cikin Kwana 90. Duk wani award da ka samu nomination, so kawai ka gode wa Allah. So akwai mutane da yawa da ba su samu wannan daman ba. So in ka samu nomination ko baka wani wannan ba, ka gode wa Allah, alhamdulillah. Yeah.
Sunana Teemah Makamashi, jakadiyar FKD Ambassador cikin Kannywood.
Ambassador Kannywood, ban sani ba a bana kin shiga taron wannan kamar karramawa na AMA Award?
Eh, bana na shiga cikin taron karrama.
Da wanne fim ne ko waƙa?
Da fuskata ne da cancantan sarauta da aka bani, da shi na shiga.
Kin saba halartar taro na AMA Award, to ya kika ga na bana karo na shida kuma gashi a Kano?
Gaskiya sai na ga yafi na kowanne. Yafi na kowanne cika, yafi na kowanne ƙayatarwa, yafi na kowanne ba da ma'ana wannan karan.
To wani ƙwarin gwiwa ke da shi, jakadiya, na ganin samun nasara duk da dai an tantance ki?
Gaskiya ne, an tantance ni wannan. Dama ni ba tsallakowa ne ba, ta ƙofa aka na bubbuga aka buɗe min na shigo.
Eh, gaskiya abu ne na farin ciki, ko in ce abu ne na ci gaba ya samu industry din, so gaskiya ina farin ciki sosai.
To amma ban san kallon da kake wa gasar ba a bana, yaya kake kwatanta nasarar da kuma akasin haka?
Eh to, sai dai an tashi shi nasara, in aka tashi tukuna sai mu ga ina aka samu kurakurai, kuma ya za mu ba da shawara a gyara.
Sunana Muhammad Adam Tudun Murtala, wanda aka fi sani da Yaya Muhammad.
To Muhammad Awal, gashi wannan shine karo na shida da AMA Award suka shirya wannan taro. Ban san ya kake kallon taron a bana ba.
Na'am, to a bana babu shakka taron ya ƙayatu saɓanin kamar yadda aka yi na shekarar ta gabata a jihar Katsina, domin na halarci na Katsina da tsare-tsaren da kuma yadda aka bunƙasa abin, tunda a wancan karan da aka yi an tafi da shi ne AMA Award a matsayi na Najeriya, yanzu kuma an faɗaɗa ta zama ta Afirka. Akwai ƙasashe irin su Ethiopia, akwai ƙasashe irin su Niger da sauran ƙasashe. Kin ga abin kwata-kwata babu haɗi. Najeriya ce da, yanzu kuma Afirka ce. Kin ga akwai bambanci nesa ba kusa ba da wanda aka yi. Eh, babu shakka nasara akwai sa rai. Kin san shi award ba za ka saurin yanke hukunci ba ka ce kai tsaye kai ne, yana iya zuwa da bambanci. An shayi ki ga manyan mutane wanda ma ya gama kore maleji da wanka da kuma ya zo yana sa ran award zai zo wajen shi, kuma sai ya zo ba nan ba. So kusan kamar mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Saboda haka sai da ƙarshe tukuna kuma me zai nuna za mu ga me zai bayyana.
Muna.